أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin Sayyidatu Aisha alaiha salatu wassalam. Matar Annabi alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya mafarkin Sayyidatu Aisha, ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 237, a babul aini, a babi da yake magana akan harful aini. Sayyidatu Aisha mun sani ita ce matar da Annabi alaihi salatu wassalam ya fi so a cikin matansa, Allah ƙara yadda da ita. Duk wanda ya mafarkin Sayyidatu Aisha a cikin mafarki zai gamu da alkhairi da albarka, saboda ayoyi da yawa sun sauka dalilin Sayyidatu Aisha muka duba a cikin Suratul Nuri, da hukunce-hukunce da yawa da aka kawo dalilin wannan baiwa Allah ɗin. Ganin ta yana nuna cewa mutum zai samu watan matsuguni ko masauki babba a cikin rayuwarsa ta addini da kuma shahara da kuma samun watan shaida kyakkyawa a cikin jama'a. Saboda jama'a wasu wanda Allah ya la'ance su sun zarge ta da wani abu, amma daga baya sai ya zama mata alkhairi, ya zama mata shahara da ɗaukaka. Allah ƙara yarda da ita. Sannan in mutum ya mafarkin Sayyidatu Aisha, idan ba ya da aure, mai wa aure zai. Sannan idan muka duba, in mutum ya mafarkin Sayyidatu Aisha, mai wa zai iya samun maƙiya wanda za su yi mai shari da kutungwila, amma daga ƙarshe yana da nasara. Jama'a, mafarkin Sayyidatu Aisha alkhairi ne ala kulli halin. San ta alkhairi ne, ƙinta kuma cikin ɓata ne ba ƙarama ba. Mafarkin Sayyidatu Aisha, duk wanda yake ganin abin da ta yi ko abin da ake zargin ta yi, yake ganin daidai ne ta yi ɗin, ya fita musulunci, saboda ƙaryata ayoyi ne da yawa da suka zo a cikin Suratul Nuri. Saboda ko a mafarki kaga kayi mafarkin kana zargin Sayyidatu Aisha da abin da ake zargi da ita, me kila nan gaba da za ka yi. Assalamu alaikum, muna yi makuwa fatan alkhairi.
Masoyan Annabi shakama.